A nasa ɓangare, ƙungiyoyin malaman makarantun boko ɗauke da sunan Dynamic sun yi yunƙurin faɗawa yajin aiki, inda suke kira ga magabata da a ɗauki 'yan kwantaragi dindindin a cikin aiki da kuma kyautata musu halayen rayuwarsu. Ga dai ƙarin hasken wannan rahoto.
Dangance da irin matsalolin da ke ciwa malaman makarantun boko 'yan kwantirage tuwo a ƙwarya, wanda kuma suka yi fatar ganin cewa gwamnatin ƙasar nan zai samu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu. Hakan yasa a kwanukan baya da suka gabata suka tsunduma yajin aiki na tsawon kwanaki 2. Duk da haka dai sun share tsawon sati 2 suna sa ran ganin cewa gwamnatin ƙasar nan za ta tuntuɓe su domin ganin cewa an samu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu. Amma shiru kawai kake ji tamkar an shuka dusa. Hakan yasa ƙungiyar malaman makarantun boko 'yan kwantirage suka ƙudiri aniyar tsunduma wani yajin aiki wanda zai soma a ranar 5 da kuma 6 ga watan Disamba na shekara ta 2024. Wannan kuwa tamkar jan kunnuwa ne zuwa ga magabatan ƙasar nan domin ganin cewa dai su yi ƙoƙari su bi dukkan hanyoyin da ya kamata domin su samu musu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu, wanda kuma a faɗar su suka ce muddin ba a biya musu buƙatar su ba, to fa suna nan tsaitsayin daka za su ci gaba da gwagwarmaya domin ganin cewa an samu maslaha akan wa'innan matsalolin nasu. Mu yi muku tuni da cewa dai wannan yajin aiki da malaman makarantun boko 'yan kwantirage ke gudanarwa ba shine karo na farko da suke gudanar da shi ba tun bayan da aka koma azuzuwa.
To madalla, kun shi rahoton da biki aikin mu Mare Abdu ta haɗa mana akan wannan yunƙurin faɗa yajin aiki, wanda duka alamun mu ministan na iya ƙoƙarin ganin yadda za ta yi domin ciwo kan wannan matsala na yin yajin aikin da malamai ke yunƙurin faɗawa. Shi kuma a nasa ɓangare, a dakaran Faransa da ke cikin ƙasashen Afirka, a duka alamu 'yan ƙasar Afirka sun fara ba da baya bisa kan mulkin danniya da ake nan ake musu, bayan ƙasar Burkina, Mali, Burkina Faso da ƙasar Nijar, ƙasar Chada da kuma ƙasar Senegal suna bin sahun cewa sun gaji da gawara basa, inda suka yi iya ƙoƙarin ganin cewa ya kamaci dukkan wani sojan haya ko kuma wasu abai masu kama da haka na farar da su tattara ire-iren kaya su baya bai a cikin wannan ƙasashe. Abokin aikin Musa Bano ya haɗa mana rahoto, ga kuma ƙarin hasken wannan rahoton kamar haka.
A cikin shekaru guda 3, ƙasar Faransa na bata dukan ababen da ta shifka shekaru aru-aru a cikin yankin Afirka. Rundunonin sojojin da ta kafa a cikin ƙasashe kamar Mali, Burkina Faso da Niger an kore su ne daga wa'annan ƙasashen. A hali yanzu ƙasar Chadi ne da Senegal ke neman raba gari da Faransa idan ƙasashen guda uku na cikin riƙon sojoji, wato Faransa ta ƙi yarda da mulkin su domin sun ƙaurace ma demokradiyya. Ita ƙasar Chadi da Senegal suna a cikin wato farkin demokradiyya, sai dai sun ce Faransa ta bar musu ƙasashen su. In ji Farfesa Bunti Gello, ƙasashen Chadi da Senegal sun kori Faransa domin neman 'yancin kansu, na ganin wato Faransa tana son ta bullo da wani sabon salo na mulkin mallaka ga ƙasashen da ta yi reno. Sai dai wato ƙasashen sun gane da hakan, yanzu suna hinjire ma Faransa. Ƙasar Chadi na kumshe da dubabban sojoji na Faransa da ke a cikinta, Senegal da sojoji 350 da ke jibge a ƙasar. Wa'annan ƙasashen su yi kira ga Faransa da ta bar musu wato ƙasashen su nan da watanni masu zuwa.